Amma shi abin da ya shafi istimna'i, shin haramun ne kaɗa'an ko kuma akwai maganganu na malamai a kansa? Akwai maganganu na malamai. To bari mu buɗe abin da kyau. Shi istimna'i, malamai da yawa sun karkasu gida kamar ina ga uku ne ko zuwa huɗu kan abin da ya shafi matsala da istimna'i. Akwai wanda suka tafi akan cewa haramun ne kaɗa'an, akwai wanda suka tafi akan cewa makaruhi ne, akwai wanda suka tafi akan cewa wato ya halatta inda darura, ya halatta wato ainihin ja'izun inda darura, mana ya halatta a yayin da aka shiga wa lalura. Wannan shine kaso maganganun malamai guda uku. Wa'inda suka ce haramun ne suka ce ai Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa da yake cewa cikin suratu Mu'minun ko da yake cewa, a tuna min ayan mana, wa man ibtaga wara azzalika ko fa ulaika humul adun. Da Allah ya ce a auri mata ai kaza ai kaza ai kaza, Allah ya ce duk wanda ya nemi wani abu bayan haka to wayannan su ne masu ƙetare iyaka. Suka ce Allah ya faɗa, ya ce wa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Wayanda suka ce makaruhi ne suka ce ai babu nassi sarihi wanda ya bayyana cewa haramun ne yin wannan, sai dai idan mutum da zai bari da ya fama dan kai ba wani zunubi za a rubuta maka ba, shine amfani da hannu. Wayanda suka ce ya juzu inda darura, ya halatta a inda aka shiga lalura, shine matashin da yake jin tsoron cewa in bai ba zai fada zina da mata, to shine kamar irtikabu akhaffu darraini kenan. Shine idan cuta biyu sun hadu, kamar yadda Ibn Fodi ya kawo cikin littafinsa ya ce izartikabu akhaffu darraini qad khutima. Shine a lokacin da cututtuka guda biyu suka hadu kuma dole sai an ɗau ɗaya, to sai a ɗau wanda tafiwa sauƙin. Yanzu da ya je ya ta zina da matan mutane da ya dinga istimna'in, wanne ya fi sauƙi? To malamai suka ce to a wannan babin ya zama halal inda darura. Malaman da suka ƙara cewa dalilin ma da yasa suka ce ya juzu inda darura shine shi maniyi ta sha'awa idan ta motsa wani cuta ne wanda in baka fitar da shi ba zai koma ya cutar da lafiyanka. Kamar fitsari ne kake ji, in baka fitar da fitsarin ba zai cutar da wa. Sai suka ce haka nan ma shi ma wannan sha'awar ta motsawan maniyi in bai fita ba to zai koma ya cutar da lafiyanka. Suka ce ko da ya koma ya cutar da lafiyanka to gwara ka yi shi inda darura. So kuma wayin nan da suka ce dai haramun ne, kuma Allah ya sake faɗi a cikin wani aya, fal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta mai yaghnihum Allahu min fadli. Wayin da ba su samu aure ba su kame, inji Allah. To wanne za mu ɗauka? Eh? Wanne za mu ɗauka? Haramun ne ba? Saboda me yasa haramun zai fi zama mafita? Saboda likitoci su kuma sun gano cewa yana haifar da cututtuka shi kanshi istimna'i. Idan mace ce za ta rasa budurcinta, awwalan kenan, na farko kenan. Sannan na biyu zai haifar musu da matsala na ƙwaƙwalwa, yana haifar da wannan. Akwai infection kuma da yawa da yake kawo. To kaji. To kaga kenan duk abin da kuma zai cutar da rayuwar ɗan adam to gaskiya barin shi shine wa. Domin Allah ma ya halatta ya haramta giya, amma duk da haka ya ce wa manafi'u kathiran ko sai ce amma cutarwan ya fi amfanin yawa. Duk abin da kuma cutarwan shi ya fi amfanin shi yawa yana zama haramun a musulunci. Wannan shine ka'ida ta malaman usulu. To abubuwan sai an riƙa yi ana nazari. Saboda haka matasa da aka shiga wannan harkan a tuba a koma ga Allah a daina. Yana haifar da ciwon aljanu kuma yana haifar da shafan aljanu. In mace ce ke yi zai haifar miki da shafar aljanu, in namiji ne kake yi zai haifar maka da shafan aljanu. An fahimta? Sannan sai ya ce wala ana me nakihal ummi wa bintaha. Allah ya tsine wa bintaha, Allah ya tsine mai auren uwa da ya. Wannan babin na auren uwa da ya, ku tsaya ku ji da kyau. Wani zai ce to ya zai yi kuma a ce mutum ya aure ya kuma ya aure uwa, an fahimta? Yawwa.
Akwai wanda za ka same shi, akwai an taɓa samun kes ɗin a nan Kaduna. Ɗan iska ne, kwarto. Kwarto na ƙarshe. Kuma dabba, in ba dabba ba ba wanda zai irin wannan. Zai sadu da uwar ya kuma sadu da ya. Haka aka yi.
Kawai dukansu dabbobi.
Dabbobi ne duka. Wallahi dabbobi ne.
Ita uwar ta san yana.
Ta sani, ta san yana takar yarta, yar ta san yana takar uwarta.
Dabbobi ne.
Kaga rayuwa ta dabbobi ta tabbata ko?
Sosai. Ɗan akuya kawai.
Kuma ana irin wannan. To amma ala babil aure, akan babi na aure, to malaman fiqh sun tattauna kan abin da ya shafi uwa da ya wajen neman aure. Malaman fiqh suka ce yanzu da misali kana neman auren yarinya, in dai ba kulla auren ba, a auren uwa kai, da ka zo ana ta shirye-shiryen aure sai kaga wata ƴar budurwa ta gilta. Ta, ah, wannan wace ce haka? Ha, ai ya ta ce, ya ta ce, kai da saki, billahi lazi ita take so baki ba. Malaman fiqh suka ce ya halatta. Ya halatta a fasa ya aure yar, tunda har ba a kulla ba, da an kulla to yanzu har abada bai yar ta haramta a gare shi. Amma da ya ga da ko kuma zai auri yar sai ya ga uwar, wataƙila bai shekaru ne, yana shi ana shan shirye-shirye aure sai ga, ah, wannan wace ce kuma? Ta ai mahaifiyata ce. To ki ya fasa ko ni mahaifiyata ki nake so. Ya halatta. Ya halatta. Tunda ba a daura ba, ya halatta.
Amma wannan ba ganin zai haifar da gaba tsakanin
Halattan abu daban, yiwuwar shi daban, ka gane? A ce ya halatta daban, sannan yiwuwar abin mai daban. Ka san dai a cikin Hausawa ma abu ne mai wahala yiwu. Ta ba dai a bar shi dai abi ya halatta ne saboda gudu ko ta kwana wata ran za ta iya faruwa. Wannan yana.